Samba ɗin nan, ko kuma in ce Alhaji Sambo, ɗa ne a lardin Gyaza. Kuma ɗa ne a lardin Gonaki. Kuma sannan ɗa ne a lardin Fawwa. To ina ba ku labari, dukkan lardunan nan guda huɗu da kuka ji, to su ne suka haɗa suka zama Karaduwa.
Yanzu sai mutum ya zauna magana Allah ya cutu, ba gara in faɗi mata ba, ko da Allah zai sa a samu nasara.
Gaskiya mutuncinka da kimanka ai ya cancanta a ce an so ka.
Labari dai ya gama ko ina, amma kai da tunaninka da karatunka da hankalinka ka ko da ba za ka zo ba, ka turo wani ya zo ya gaya mun mana.
Kar ka sa kanka ka bi hanyar da ba za ta ɓullar da kai ba.
A gaskiya ne abin da Faisal yake min a gidan nan ya ishe ni. Fi sabilillah, ya za a je iske ni kawai dinga zagi na, me na mishi?
Dama ina da kes ɗinki.
Ta yi wannan abin ne don kishin wannan yanki na.
San da kake min, kana sona ne a matsayin yar uwarka.
To magiya na zo in ji ko aiki ya kawo ni?
To wallahi barka ji. Al'umma yankin Karaduwa ba haka suke ba. Kansu haɗe yake, kuma suna mutunta junansu, sannan suna tausayin 'yan uwansu.
To ni dai na ba su haƙuri, na ba su haƙuri, amma sun ƙi haƙura.
Musulunci fa za mu haɓaka.
Babanku yana gida, zan yadda ku sa mini hawan jini da na ruwa ne?
In ban da sakarci, ki rasa wanda za ki so sai wannan ba gidajen ba ƙauye wanda bai san abin da yake yi ba, kayan jikin sa ma wani yake, amma ki sai da shi zaki soyayya.
Allah ya tabbatar mana da alheri.
In tatsuniya ce, dan Allah ki dakatar da ita haka. Dan Allah.
Abin da yake faruwa tsakanin Karaduwa da Faisal shi ya kawo wannan.
Kun yara matasa wanda suka yi karatu. To shi ya sanya wancan kiran da kake na shekarun baya a sa yara makaranta.